To, azumi na 'yan Najeriya kenan. Wuya ta wuya. Yaya? Kai, Allah kai wani maganin masifa. Yar uba, Allah kawai 'yan Najeriya tallafi. Kun gani dai. Ga dai. Yawwa, Allah saka da alkhairi. To, kun ga da yadda yake faruwa.
Zafin ƙasar nan yayi yawa, ba wuta a ƙasa.
Wayyo Allah. Saniya ha. Saniya ha. A je a gaya mutan gidan. Sannu. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, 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 oh. To. To Allah kai mana mai kyau. Wajen ya. Ya haka taɓa azumi wahala na yau. Ya. Ciyaman. To, shugabanni ku tausaya talakawa. Shugabanni, talakawa suna cikin wani mawuyacin hali. Shugabanni, a tausaya talakawa. Tausaya talakawa. Shugabanni. Ku kuna can a London da iyalanku a cikin swimming pool, a cikin AC da AC. Ba ku san me yake faruwa ba, mu kuma muna nan. Rana za ta karmu. Ga rana, ga zafi, ga gari babu kuɗi. Inna lillahi wa inna raji'una. Allah ka shiga cikin lamarin nan. Allah ka bar rayuwarmu ta ƙare a wulaƙance, a ƙasƙantacce. Ka farfaɗo? Sanu. Ya ka taɓa azumi wahala ne yau?
Wahala naka a duniya.
Sannu. Ka farfaɗo. Allahu akbar. Wahala ba ta kisa, sai kwana ya ƙare. Oh, la ilaha illallah. ‘Yan maza kenan. Na mutanen Najeriya kenan. Kaga da ƙasar ta ci gaba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To. Allah ka zama gatanmu. Ya farfaɗo. Ya farfaɗo. Ya farfaɗo. To me za ka iya cewa game da wannan?
Najeriya ne ba wuta. Matsalar Najeriya ba mu da wuta. Ba mu san me shugabanninmu suke so da mu ba. Azumi ba labari. Ga corona ta yi yayi ma.
Eh, duk ta yayi mu tattalin arzikin.
Ga kuma mai martaba shi ma ya rubuta ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ga shi kuma mai likimo ya yi likimo.
To tsoho fa?
To ai tsoho ya tafi can ya turo yake ana sosa wa mutane baya da manjagara.
Inna lillahi.
Shi ne matsalar Najeriya.
To wai ko yanzu nan gaba za ku ƙara zaɓar APC?
APC ai ko kan kujerar aski ba za mu so ta hau ba.
Allah.
Allah wallahi.
Wato kana nufin sun ci taliyar ƙarshe?
A sun ci taliyar ƙarshe. Eh, sun ci taliyar ƙarshe. Bare ma kuwa.
Yanzu tallafin Buhari bai zo gare ku ba?
Ai ko aski ba ma so a ƙara yi.
Inna lillahi.
Su hau kan kujera za a yi musu. Mun fi son su hau kan dutse.
Wayyo Allah.
Eh, wanda su samu marmara su hau.
Yanzu tallafin Buhari bai zo muku ba?
Kafaɗa. Tallafi? Suna tallafi ne a ƙasar nan?
Inna lillahi.
Najeriya ce fa.
Wayyo Allah. Kai. Allah kada ka ɗauki rayuwar mu a haka.
Ha, a dan gani ka bari kawai. Eh, ka bari kawai.
Ka.
Allah dai samu dace.
Amin. Saboda Allah, saboda Annabi, yanzu a ce ɗan Najeriya yana da 'yanci.
Saboda Allah, saboda Annabi.
Saboda Allah, Eh.
Ka duba Nijar yana suke da wuta. Mu ka ba su wuta. Saboda Allah, saboda Annabi. Ka bari kai dai kawai da ka bari kawai.
Yanzu akan rana, saboda Allah, saboda Annabi, ɗaya daga cikin 'yan Najeriya ya nakasa. Ka duba fa masu kuɗin su swimming pool ne da su.
To dan fita kasuwancin da ake an hana, ba dole a zo gida a lafkewa.
Wayyo Allah.
Yanzu na ga kamar ɗazu ya farfaɗo.
Ina ai tsikararsa aka yi, tuna da abin da aka yi a kasuwa. Eh, tuna masa aka yi da abin da aka yi a kasuwa. Eh, kasuwa ce an yi mamaya. To ya za mu yi? Haka dai ka bari sai an sha ruwa, za mu sha ruwa da shinkafa.
Eh, a ni abin da nake ce muku, ku yi haƙuri. Shi shugaban ƙasa Buhari ko da yana hingin kwana 2 ya sauka, za ku ji daɗi.
Shinkafa za mu sha ruwa.
Ku yi haƙuri, kada ku yi gajen haƙuri.
Da shinkafa za mu sha ruwa.
Eh, kada ku yi gajen haƙuri.
A gaya musu da shinkafa za mu sha ruwa, ya Allah. Tuwon shinkafa ma.
Allahu akbar.
Miyar tauhe. Ƙwarai ma kuwa. A ji a kiyaye.
Ka ce su alafaranta da suke Nijar su lahiya lau.
A can su akwai wuta.
Wayyo Allah.
Eh, ko banza.
Shugabanci can ba irin ta nan ba.
A ba irin nan ba. Su shekara 10 ma suke yi.
Wayyo Allah.
Shekara 10 ce nan ko shekara 8 ne ake kamar shekara 50. Ta ya muka iya da kanmu.
To, shugabannin Najeriya, Ganduje ta Buhari.
Sai ka hawa waju.
Insha Allahu.
Ana tafiya yana cewa ina za mu, ana Ikko za mu.
Eh, ko za ku je ko he kun fita Lagos, kun je kun samu su alafaranta da kun.
Sai Ikko za mu.
Kai azumin kana.
A wannan wata ai sura. In ka biya wannan sanyin za ka yi zazzaɓi. Saboda na yau. Iska ne. Yanzu ji za ka yi kamar a AC kake. Iska tana busa. Iska tana busa ka. Kana busowa.
Allahu akbar. Wannan fa su ne matasan da ake alfahari da su.
Ga suna a lafke.
Ga su nan a lauke. Wanda ake cewa gwamnati su ji tsoron boran matasa. To ga yadda gwamnati ta yi wa matasan.
Yau bari in ɗora daga inda ya tsaya.
Kai ba za a baka a baya ba kenan.
Ba za a banna a baya ba. Tunda ba mu da wuta, sai mu matse wannan tsumma. Sai mu jiƙa shi da ruwa. To gwamnati ta hana.
Amma fa ni abin da wai yanzu dan Allah dan Annabi da azumin mu da nasu ai ladan ba zai zo ɗaya ba ko? Tunda ai mu in muka yi ɗaya.
Su suna lada ne? Suna samun lada ne?
Wayyo Allah.
Ai ba sa samun, da kyar suna samun lada. Sai dai ka san ba a gidanku ake raba shi ba.
Eh.
Eh, ƙwarai ma kuwa. Ya kiyaye.
Tunda mu in muka yi biyar. In muka yi 10, Allah sa su yi ɗaya mai ladan namu.
To, bari mu haka tunda ba wuta. Ba mu da
A ji a kiyaye. Nijar za mu koma.
Kai ma kwanta ka ci albarkacin ni'imar.
Gaskiya mashi kai rago. Ni muka yi aiki ma a ranar nan. Haka ba.
Kai yanzu kana nan Yahaya na ta suma maki.
Rago ne. Wani jike jiki.
Wankan kayan ya kan shi ba zo yana kwance zo jika ne ma.
Wai sallah za ka yi kai ba da ba mace ba, za ka yi sallah da siffan mata?
Irin haka. Neman sanyi ne. Ka san ko a Saudiya akwai hirami.
Gaskiya ne.
Za sanyi yake.
Ai dole gaje zan yi.